Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku inda za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda na ce to na fita cikin sauri na je kicin na samu kanwa na jiƙa masa, sai da na ga ta yi zafi sannan na kawo masa, ya karɓa yana murna, ni shanye. Na tsaya ina ta mamakin wannan abu, na san dai ba cikin nasa ne yake ciwo ba. To me? A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Na tambayi kaina ba amsa domin ban sani ba. Cikin sanyin jiki na koma gefe na zauna, sai ya lura da yadda na yi sanyi, sai ya yi murmushi ya ce min, "Kar ki damu, na sami sauƙi, ki zo in koya miki karatun." Na ce to, na dawo na zauna, ya soma koya min lesson ɗin. Muna cikin aikin sai ga mami ta dawo. Tana shigowa bata saurari inda muke ba, sai ta yi ɗakinta ta soma ƙoƙarin shirya abin da za ta ci. A lokacin magariba ta yi. Bayan ta kammala ne ta isa ga ɗakina ta ga bana nan, don haka ta yi tsammanin ina ɗakin yayana. Bata kula ba sai ta ci gaba da harkokinta kawai. Bayan mun gama karatun ne na ɗauko kayan karatuna na dawo. A falo na same ta a zaune, na yi mata sannu da zuwa, ta amsa. Sannan ta ce min, "Tun ɗazu na dawo, na san kina ɗakin Faruk, shi yasa ban yi miki magana ba. Lesson kuka yi ne?" Na ce eh. Ta ce yana ina? Na ce yana ɗakin, alwala yayi zai je masallaci. Ta ce okay. Nan na zauna, ta ce, "Au, ke kin yi sallar ne?" Na ce a'a. Ta ce to maza tashi ki je ki yi. Na ce to. Na miƙe na tafi na ɗauro alwala na yi sallah na dawo falon. A lokacin shi ma yaya Faruk ya dawo. A nan muka zauna muna hira, sai can mami ta ce, "Daddy ɗinku ya yo waya, ya ce yana zuwa gida gobe." Habawa, ainan na soma tsallen murna domin ina jin daɗi sosai in daddy ɗina ya dawo, wato in yana gari. Alhaji Isa shine mahaifina, yayin da Hajiya Halima ta zama mahaifiyata. Mun zauna ne a unguwar Nasarawa GRA da ke nan Kano, kuma mahaifina Alhaji Isa yana da hali. Ba dai za a iya kiransa hamshakin mai kuɗi can ba, to amma babu laifi domin yana kasuwanci kuma har waje yake fita. Ita kuwa mahaifiyata tana da nata aikin ita ma, domin aikin banki take yi, kuma daddy na bai hana ba. Tana zuwa aikinta ko yana gari ko baya nan. Haka dai suke ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi da nishaɗi a ko da yaushe. ‘Ya'yansu biyu a duniya, daga ni sai yayana Suleiman, to amma shi yana can Ingila yana karatu. Sai ni a hannunsu. Yaya Faruk ɗan yar Umma ne kuma ɗan wanta ne, don haka suna da dangantaka mai ƙarfi, sai dai mahaifansa sun mutu sakamakon haɗarin mota tun yana ƙarami. Shine dalilin da ya dawo gidanmu da zama hannun danginsa, wato ƙanwar mahaifiyarsa da ƙanin mahaifinsa, da ke duk abin ɗaya ne, babu bare, bai sha wahalar zaman ba. Sun riƙe shi a bisa gaskiya da amana. Shi ma a Ingila ya yi nasa karatun, ya yi digiri ɗinsa ne a kan harkar kasuwanci. Don haka sai uncle ɗin shi, wato mahaifina kenan, ya ce in ya dawo gida zai buɗe masa wani katafaren supermarket ya dinga sayar da abubuwa kawai kamar kayan masarufi. Ni kuma ina makarantar sakandare, ina SS3, wannan shekarar zan zana qualifying. Wannan shine labarinmu. Sau da yawa idan na je makaranta, tunda muka ƙulla ƙawance da Sumayya, sai ya zama komai namu tare muke yi. A koda yaushe ma muna tare, kuma muna ziyartar gidajen junanmu, kasancewar gidajenmu kusa ne, ma'ana a unguwa ɗaya muke, wato Nasarawa GRA, amma layinsu yana bayan layinmu. Yau ma gidanmu ta zo kasancewar babu makaranta, sai dai kuma mami bata nan, tana gidan biki. Don haka gida ya rage daga ni sai yaya na Faruk sai Asabe mai yi mana aiki kawai. Zuwan Sumayya ne na fito falo muka zauna muna hira. A lokacin ne yaya na ya dawo, shi ma a nan falo ya zauna, muka soma yin hirar tare da shi. Tun muna hirar yaya baya mana magana, wato baya tsoma baki, har ya kasance yakan ɗan jefo mana baki. Dama kuma ina jin haushin yadda muna hirar baya sa baki, sai na ga kamar yana wulaƙanta min ƙawata ne Sumayya. Don haka ganin ya fara tsomo mana baki sai na saki raina muka ci gaba da hirar baki.
Ɗaya Sumayya bata tafi gida ba sai da yamma liƙis. Kwanci tashi sai ya zama ni na ma daina zuwa gidan su Sumayya, ita ke zuwa min duk sati. Don haka sai ta dawo kullum in mun taso daga makaranta sai ta zo. Duk ban gane komai ba, kawai ni a gani na dan ni take zuwa gidan, ashe ba haka bane. Yawan shige wa yaya da yawan zuwa a tunanina shi ya ƙulla sabo a tsakanin Sumayya da shi. A bisa halayena, in dai muna zaune da yaya ina yi masa shagwaba, ina shige masa jiki dan in kama hannun shi in riƙe ko in kwanta a jikin shi ba wani aibi bane ni a ganina, har ma da shi ɗin, domin baya hana ni. Na riga na yi sabo da hakan tun ina ƙarama, haka ma da na girma ban daina ba. Don haka babu mai hana ni, ko a garin su mami ina yi, babu wanda yake min birki ko a ce in daina. Wannan halayya tawa ban san cewa tana yi wa Sumayya ciwo ba sai ranar da ta zo gidanmu kamar yadda ta saba. Muna zaune, to ita ma mami ba mazauniya ba ce, rai da rai tana waje kamar dillaliya. Ina zaune, yayana shi ma yana falo a zaune, sai ya ce na zo na zauna a kusa da shi. Kallonsa kawai nake yi kamar yadda na saba. A gaskiya na ɓoye muku wani abu, ni fa ina son yaya sosai tunda na san matsayinsa a gidanmu. Shi kenan na afka cikin kofin sansa, amma ban faɗa masa ba, na bar abin dai a raina. Sai dai ina kishin duk wata ƴa mace da za ta gan shi har ta nuna masa so, amma a ɓoye. Haba Fatima, me haka? Sai ki samu jikin mutum ki yi ta faman lela haka, sai ka ce wata mage. A gaskiya wannan ba tsari ba ne, gara ma ki daina. Duk wannan hargagin naki ba zai hana ni shiga jikin yayana ba, don haka sai dai ki yi ki gaji. Na dube shi na ce, ko yayana? Ya yi murmushi kawai, bai ce komai ba. Na ci gaba da kwanciyata bisa cinyarsa. Da na ga ta haɗe rai sai na yi murmushi na ce, kya yi kya bar ni da yayana yarinya. A wannan rana dai sam Sumayya bata ji daɗin wannan zuwa ba. Muna zaune a makaranta muna hira, bayan da muka fito daga break sai na kunna wayata domin ko daɗi na zai bugu. Dama ya ce min zai bigo min waya yau ya faɗa min ranar da zai zo, saboda dama tun sanda ya ce da mami zai dawo bai dawo ɗin ba. Kunna wayata ke da wuya sai ƙarar shigowar message. Ina ƙoƙarin dubawa, Sumayya tana ƙoƙarin ƙwacewa, sai da ƙyar ta bar ni na gama karantawa. Ashe saƙon yaya Faruk ne kamar haka: ƙanwata, in kin taso daga makaranta Kabir zai zo ya ɗauke ki, domin ni bana kusa, na tafi Gombe, amma na bashi damar ya zo ya ɗauke ki. Na kira wayarki na ji ta a kashe, kuma ki haɗa min abu mai daɗi kafin na dawo. Bye from me your brother Faruk. Na yi murmushi na miƙa mata, tana gani sai ta haɗa rai ta goge saƙon ta miƙa min wayar. Na yi dariya na ce, kina bani mamaki Sumayya, ban gane me kike nufi da shiga tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ba. To masu sauraro, duka duka a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.